Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
Ku dai a son ma'aiki na in yayi hani ku kakkame, ɗa'a da bin umarni nai, zancen zakar ku zazzame, bauta akan shari'arsa, dole mu ne mu ɗaɗɗame ƙugu mu daina yin wasa in dai a da son manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo. Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a cikin darasinmu na biyar cikin littafin Dawwamammen Haske, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abin tinƙahon talikai. Littafin Dawwamammen Haske dai littafi ne na shehin malami Sheikh Muhammad Fatalla Gulan. A darasin da ya gabata, inda muke karanto abin da ya shafi shimfiɗan da shehin malamin ya yi, mun dakata ne a lokacin da shehin yake kawo wasu abubuwa waɗanda suke nuna gurɓacewan yanayi da tattaɓarɓarewan al'amura a zamanin jahiliya, inda komai suka canza, inda ya fara da kawo irin yadda mutum ɗan adam yake komawa da kanshi zuwa ƙasƙancin bautan wanda ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wato suka koma suna bautan duwatsu, bautan gumaka, wasu ma su yi allolin na dabino ta yadda idan sun ji yunwa za su karya allan su ci. Duk da haka hankalinsu bai dawo jikinsu sun gane cewa waɗannan abubuwa ne waɗanda ba za su iya amfanar da su ba, kuma ba za su iya cutar da su da komai ba. Suna kafa hujja da cewa iyayensu suka gani suna yi, don haka su ma suka ci gaba. Mun karkara wannan ɗabi'a mummuna da muka shiga cikin ɗabi'a ta biyu, muka fara kawo bayani a kai, muka kuma ce a kansa ne za mu yi magana a cikin darasinmu na biyar da ikon Allah. Wannan ɗabi'a kuwa ita ce wata ƙazamiyar ɗabi'a ce, wato mutum ne zai haifi ‘ya mace, amma sai ya ɗauke ta ya haƙa ta rami ya jefa ta ko ya kashe ta ko ya halaka ta, ko dai kowane irin dalili na abubuwan da suke yi na rayuwa. Waɗannan abubuwa ne masu muni domin da suke faruwa a wannan zamani na jahiliya, domin duk zamanin da aka rasa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin rayuwar mutane, ma'ana mutane ba su sa Allah a cikin rayuwarsu ba, to komai ma zai iya faruwa na gurɓacewan ɗabi'a. Alƙur'ani mai girma ya yi mana nuni a cikin Suratun Nahal da irin wannan mummunan ɗabi'a da mutane suka kasance a cikin zamanin jahiliya. Allah maɗaukakin sarki yana cewa: wa iza bushira ahaduhum bil untha zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bih ayamsukuhu ala hunin am yadussuhu fit turab ala sa'a ma yahkumun. Ma'ana, a duk sanda aka yi ma ɗaya daga cikin mutanen wannan lokacin albishir da cewa an haifa maka ‘ya mace, sai fuskarsa ta yi baƙin ƙirin, ya zauna cikin baƙin ciki da damuwa, ya ruɗe, domin ba shi da zaɓi sai zaɓi biyu. Ko dai ya ci gaba da zama da wannan yarinya da aka haifa masa ya batta a raye, amma fa dole ne ya rinka ɓuya, ya daina zuwa wurin jama'a, ya daina fita, saboda idan an gan shi za a aibata shi, za a sa shi cikin kunya, domin ya zo da abin kunya ko abin ƙasƙanci a gurinsu. Ko kuma ya zaɓi ya jefa ta a ce haƙa rami ya binne ta ko ya kashe ta da ranta. Wannan mummunan ɗabi'a ce, mummunan ɗabi'a ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana, yake bayyana mana irin yadda suka kasance. Mutum ne za a haifa masa ‘ya. Idan an haifa masa ‘ya ɗin nan, yana ganin cewa aka kawo masa wannan labari, labarin haihuwan nan na ‘ya mace ya isa ƙasƙanci ƙasƙanci, don haka kawai ba yi da wani zaɓi sai dai ya kashe ta ko kuma ya huta da haka. Kuma haka mace take a wannan lokaci na zamanin jahiliya cikin ƙasƙanci. Ba kuma macen ɓangaren Larabawa kawai ba ne, Wannan mummunan ɗabi'a ta kusa ta zamo ita ce ɗabi'an al'ummomi a wannan lokacin, domin dukkan al'umman da ta rasa Ubangiji to kuwa ta rasa komai ne, kamar yadda duk al'umman da ta samu Ubangiji ta samu komai ne. Saboda haka za mu iya cewa mace a wannan lokacin ana kallonta ne a matsayin wata ƙasƙantacciya, wata wadda ba ta da wani daraja, ba ta ma kai darajan ɗan adam ba. Don haka kowane lokaci ɗan adam bai da wani zaɓi a wannan lokacin sai dai ya yi ƙoƙari ya maida ta baya. Haka yake faruwa a daular Romawa, haka ya faru a Daular Farisa, haka lokacin da addinin Musulunci kuma ya zo ya ce a'a, wannan fa al'amari ya saɓa da fitra, ya saɓa da daidai, ya saɓa da abin da ya kamata ya kasance, mace na da daraja. Don haka addinin Musulunci ya ce wannan mummunan tada dole ya tsaya, wannan mummunan al'ada dole a kawo ƙarshensa. Farko abin da Musulunci ya fara, ya haramta kashe ƙananan yara ta kowane irin dalili ne kuwa. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa wala taqtulu auladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum. Kada ku kuskura, kada ku soma ku kashe 'ya'yanku saboda wai kuna tsoron talauci. A mu ne fa muke azurta ku, su ma mu muke azurta su. A nan kamar Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa bil'adama ne, don me kuke kashe 'ya'yanku? Ni ne fa nake ba ku arziki, nake kuma ba su arziki. Ba ku ganin ƙasa da Ubangiji ya halitta, wanda na halitta na cika ta da nau'o'i iri-iri na abinci mabambanta? Ba kwa ganin ga sama nan a shirye take a kowane lokaci domin ta kawo muku ruwa daga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala? Ga giragizai nan wanda su ne suke saukar da ruwa da ƙanƙara da abubuwa mabambanta. Ga nau'o'i iri-iri na miliyoyi na tsirrai da kayayyakin abinci wanda nake fitar muku, wane ne yake kawo muku in ba ni ba? Duka wannan ba arziki na ne nake baku ba? Amma duk da haka kun kasa gani, kun kasa aiki da hankali. A wai tauran talauci ya tura ku har ku ce bari ku kai zuwa ga kashe 'ya'yanku. Wannan kam aiki hauka ne. Kar ku soma ku sake aikata irin wannan laifi, domin laifi ne mai matuƙar muni. Laifi ne da zai sa ma idan mutum ya aikata shi a ranar lahira, Subhanahu wa ta'ala ba zai fuskance shi ya tambaye shi akan laifin ba, kawai sai dai ya fuskanci huƙuba ƙiri-ƙiri. A al'ada idan mutum ya laifi shi ake tambaya kayi kaza mene dalili? Amma idan wannan abin da ya aikata ya yi muni, ya kai ƙazantansa ya kai, to a wannan lokacin ma ba za a tambaye shi ba. A maimakon a tambaye shi, wanda aka aikata ma laifin su za a tambaya. Ƙananan yara matan da aka binne su da ransu su ne za a tasa a tambaye su a ce wa izal mau'udatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat. Ma'ana Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yana cewa idan dai wadda aka binne ta ɗin, a lokacin wanda aka binne ta aka tashe ta aka tambaye ta wani zunubi ta yi aka rufe ta, za ka ji malaman tafsiri suka ce za ta ce an kashe ni ba tare da na aikata komai ba. Wannan uslubi ne wanda yake sawo tashin hankali, wanda yake sa mutane su faɗaka, su gane girman wannan ƙazanta da suke aikatawa. Babu shakka wannan lokaci ne da yake cike da mummunan abu. Ya faru a wata rana a majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana zaune sai ga wani daga cikin sahabbansa ya zo gurin shi ya ce, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ɗin nan mutane ne na zamanin jahiliya, muna bauta ma gumaka, muna kuma kashe 'ya'yan da mu ne muka haife su. Ya ce ina da yarinya ƙarama, yarinyar nan tana so na, ina son ta, duk sanda na kira ta tana amsawa, za ta zo cikin farin ciki da annashuwa na cewa ta ga babanta. Amma wata rana da na kira ta ta zo, na ja riƙe hannunta muka tafi zuwa wani rijiya wanda yake ɗan wajen gari, sai kawai na kama hannunta na jefa ta a cikin wannan rijiyar. Kalman da na ji tana faɗi a ƙarshe shine tana cewa ba baba ya baba. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ji wannan labari sai ya fashe da kuka, saboda labari ne mai tayar da hankali. Mutum da kansa ya kashe 'yarsa ya jefa ta a rijiya, ba wai ta gangan ta kuskure ba, a'a, ko ta kuskure ya isa azaba, a'a, da gangan ya yi haka saboda kawai halin da ake ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi kuka.
Sahabbai da suke tattare da Annabi a lokacin suka ce ma mutumin, kai kuwa me ya kai ka ka zo ka baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama irin wannan labari na ƙazanta, gashi ka sa shi cikin damuwa? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, a ku ƙyale shi, ya zo ne saboda ya tambayi wani abu da yake damun shi a cikin zuciyarsa, yana so ya samu waraka. Sai Annabi ya sake ce mishi, maimaita min wannan labarin. Ya kuma sake maimaita wannan labari. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kusa sosai, sannan ya ce, lallai Allah Maɗaukakin Sarki ya sauke muku duk abubuwan da kuka aikata a zamanin jahiliya, duk wani abu da kuka aikata kamar babu shi ne a wannan yanzu, ma'ana ba a shi a cikin littafin aikinku. Da haka ku fara aiki kyawawa, yanzu ne Ubangiji zai hukunta ku akan da abin da kuka aikata. A nan Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da yake nufi da a maimaita wannan labarin, so yake ya fahimtar da sahabbai da suke tattare da shi da ma al'umma masu zuwa cewa fa wannan fa ɗabi'an da yake faɗa mana yanzu muke ji muna damuwa, ita ce ɗabi'ar da kuka kasance a kai a zamanin kuma ba kwa jin wata damuwa. A'a, ai ma ba ma labari ba ne a ce wane ya jefa yarsa a rijiya, saboda abin ya zama ruwan dare a ko'ina. Don haka addinin Musulunci ya zo ya tsamar da ɗan adam daga halin da ya shiga ciki a sakamakon yadda ya cire al'amarin Ubangiji a cikin rayuwarsa, ya tsamo shi ya kai shi zuwa wani matsayi wanda zai zamo ya dawo a matsayin shi na ɗan adam wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi fi ahsani taqwim, kamar yadda ya zo a cikin suratul Tin. Wannan misali ne wanda yake da tashin hankali, misali ne da yake nuna cewa ɗan adam ɗin wancan zamanin ya rayu ne yana nesa da dukkan wasu ma'anoni na mutuntaka. To ba fa wannan kawai ba ne, ba na wannan mutumin ne ba, akwai laifuffuka iri-iri da aka aikata su, da aka binne yara a cikin hamada da kuma birijiyoyi da aka ramuka aka binne su da ransu ko kuma aka kashe su aka binne su. Wannan na nuna ɗan adam a wancan lokacin ya mafi dabbobi zamowa dabba da nesa ƙwarai, nesa ba kusa ba, domin dabbobi ba sa kashe 'ya'yansu, domin dabbobi ba sa yin waɗannan mummunan ɗabi'u wanda suke munana ne ƙwarai a dukkan ma'auni. A daidai wannan lokacin ne shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama da suke wannan wato bankaura nasu, shi baya iya zama da su, sai ya zaɓi ya rinƙa nesantansu zuwa garu Hira, inda zai rinƙa yin bautan Ubangiji, zai samu kuma yana yin tunani akan hanyoyin da za a bi a samu mafita daga cikin wannan mummunan yanayi da ake ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallama a nan ne yake addu'a, a nan ne yake tunani, domin malamai da suka yi ruwaya na wannan hadisin, musamman Imam Bukhari da Imam Muslim, sun ce Annabi yana zuwa ne fa ya tahannathu, ma'ana ya gabatar da ibada, ya ibada kawai shine aikinsa a cikin wannan guri. Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan taso ya dawo gida zuwa garin Makka, idan kayan abincinsa da guzurinsa suka ƙare, ya zo ya ƙara yin guzuri ya koma can ya gabatar da ci rayuwarsa na ibada. Yana lura da irin yawan wannan duniya da abubuwan da ke ciki, da yaya halittu na Allah subhanahu wa ta'ala, menene manufar samuwan waɗannan halittun, menene makoman ɗan adam, kuma ina ne zai kai, ya za a kawo ƙarshen waɗannan munanan ɗabi'u. Babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu a cikin wannan zamani na lokacin, wato zamani ne na wato inda komai ya zamo duhu, komai ya lalace, kyawawan ɗabi'u suka canza, sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama, abubuwa farare mutane na kallon su a matsayin baƙi, baƙi kuma suna kallon shi a matsayin fari. Ana yabon mutane waɗanda suke azzalumai masu dabbanci, masu kuma kyakkyawan ɗabi'a ana wulaƙanta su. Zamani ne da za mu iya cewa kuraye su ne suke kiwon awaki, idan ya yiwu haka ɗin fa. Zamani ne babu wani wanda yake da wato ƙarfi ko dubara ta kowane irin lokaci. Ga kiya munanan ɗabi'u irin su zina da alfasha da mu gurɓacewan ɗabi'u sun yi yawa, shan giya da caca da makamantansu kuma ba a musu kallon a matsayin aibi. Irin kuma ƙoƙarin da 'yan kasuwa suke, azzalumai masu ɓoye kayan abinci da kayayyakin amfani har sai sun yi tsada, Sama su fito da su su samu ƙazamin riba, shi ma ya zamo abu ne mai yawa. Ƙwace da fin ƙarfi da shan jinin talaka sun zamo wasu abubuwa ne duk wanda ya fi ƙwarewa a ciki to ya fi zamowa mutum wanda ake shayi kuma ake sha'awan a zamo irinsa. Ana cikin wannan yanayi ne fa sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da cikakken bayani, yana ce ma wannan munanan ɗabi'un ku dakata. Yanzu lokaci ne da ya kamata a ce kun bar wannan duniya. Lokaci ne da ya kamata a rayu cikin mutuntaka na gaskiya. Lokaci ne da ya kamata a kawo canji. Annabi sallallahu alaihi wasallama a bintin ƙahon talikai ya kawo canji mai matuƙar ma'ana, canjin da ya canza komai da komai. Za ka iya cewa dukkan ɗabi'un wannan ya zamani an canza shi ya zama sabo. Don haka ne Amiru Shu'ara ya faɗi gaskiya lokacin da yake bayani akan Annabi sallallahu alaihi wasallama da zuwansa a matsayin annabi, cewa yake wulidal huda fal ka'inatu diya'u wa famu zamani tabassumun wa sana'u. Ma'ana an haifi shiriya, shiriyan ma an riga an haife ta, an tazo kaman babu ita yanzu tazo. Don haka ne dukkan halittu suka yi haske. Zamanin nan ma da muke gani sai suranta shi da cewa kaman wani ɗan adam ne mai gaɓoɓi, baki da jiki da makamantansu. Don haka cike bakin zamanin cike yake da wato yana murmushi kuma yana yabo da kalmomi na alhairi. Don haka wannan zamani wanda ya nutse a cikin duhun jahilci, da zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama shafin ya riga ya canza, domin farin ciki da haske na Annabi su ne suka zamana sun mamaye wannan zamani. Bayan 'yan shekaru kaɗan ne ma, domin tabbatar da haka, mutanen Madina suka fito ƙwansu da ƙwarƙwatansu suna yabo, suna farin ciki, suna nuna alfahari da jin daɗi da zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan gari nasu wanda ya samu zamowa mai albarka. Garin Yasriba yake, amma da Annabi ya je garin ya zama Madina. Suka fito suna cewa tsala albadru alaina min thaniyatil wada wajaba shukru alaina ma da lillahi da. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake shine cikakken haske, wanda kaman wata ne ɗan daren 14 ya bayyana ya zo wurinmu ta ƙofan alwada. Don haka ya zama wajibi mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. A duk sanda wani ya kira mu zuwa ga Allah to mu gode, ya fara ne daga wannan zuwa annabin sallallahu alaihi wasallam. Lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da yake ƙarami da lokacin da yake matashi da lokacin da kuma ya fara kai 20 dattijantaka, wato shekaru 40 na dattijantaka, a wannan lokacin duka wasu alamu da suke nuna cewa lallai shine zai zamo Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda zai tsamo al'umma daga wannan yanayi ya bayyana. Za a iya cewa lokacin da hakan ya bayyana, idan a duk wannan mintoci kowane irin minti ya bayyana cewa shi annabi ne, mutane a shirye suke su gasgata shi, su yi imani da shi, musamman ma waɗanda suka san shi cikin kusa. Shine mutum mai gaskiya wanda babu wani wanda ya taɓa jinsa ya yi ƙarya. Shine idan ya ce ya yi magana a kan Allah ya aiko shi kuma shi manzo ne, to a wannan lokacin za a gasgata shi, domin babu wanda ya taɓa jin shi ya yi ƙarya ko da a ƙanƙanin al'amari ne, bare akan wannan al'amari mai girma. Don haka wannan maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci na kasancewansa duk sufofinsa sufofi ne da idan ya faɗi ba za a iya ƙaryata shi ba. Babu shakka a dalilin haka mutane da yawa sun yi imani da shi, wasu kuma ba su yi imani ba. Wanda ma ba su yi imanin ba, dalilai ne da yawa suka ja su zuwa ga haka, ko dai tsaban taurin kai da jiji da kai, ko kuma hassada, ko kuma wasu dalilai su ne suka yi zama sun zama musu wato alaƙaƙai na hana su shiga imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daidai ne lallai zamanin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu sunan zamanin zamanin jahiliya, amma fa shi Annabi sallallahu alaihi wasallama babu wata sifa ta jahiliya da ta kusance shi ko kaɗan. Shi ya rayu ne rayuwa mai kyau, mai tsafta, rayuwa na cikakken mutum, babu jahiliya ko kaɗan a ciki.
Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama cikakken amintacce ne, babu yanda za a yi ka nisabta shi da duk wani abu na amana ko na cin amana ko na ha'inci. Duka mutane sun san shi da wannan sifa na amini. Idan mutane suna so su yi tafiya su bayar da ajiya na iyalansu ma, wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama suke kaiwa, domin shi ne as-sadiqul amin. Za su kai cikin kwanciyar hankali ba tare da tsoro ba. Idan suna so su bayar da dukiyansu, ba inda suke kaiwa sai gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka idan suna so su samu kyakkyawan labari na yaƙini ma, babu inda suke zuwa sai gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin shi ne zai ba su cikakken gaskiya, shi ne wanda babu wani abu wanda yake da alaƙa da ƙarya da suka taɓa samu a tare da shi sallallahu alaihi wasallam. Kana son dalili? To bari ka gani. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hau dutsen Safa domin amsa kiran Allah Maɗaukakin Sarki da ya yi masa da cewa wa anzur ashiratakal aqrabin, ma'ana ka gargaɗi na kusa da kai cikin dangi, ka kira su zuwa ga Allah. Lokacin da ya hau dutsen Safa ɗin, farkon abin da ya fara kira bayan ya kira su sun tattaru cewa ya yi: "Yaya kuke gani inda zan ba ku labari in ce ga wasu dawakai can na mayaƙa a bayan dutse kuma sun yo tsinke zuwa gare ku, suna so su zo su far maku, shin za ku gasgata ni?" Take suka ce, "Ai mu fa ba mu san ka da ƙarya ba." A nan fa har irin mutane irin su Utbat ibn Rabi'a da Walid ibn Mughira da Abu Jahal, waɗanda suke maƙiya addini ne, duk suna cikin waɗanda suka yi ma Annabi wannan shaida sallallahu alaihi wasallam. Da haka kowa ya gasgata Annabi, kowa ya san cewa Annabi tafiye yake, a miƙe yake, a hanya madaidaiciya yake sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasa mahaifinsa tun kafin ya zo duniya, ma'ana an haife shi maraya ne. Mahaifiyarsa kuma ya rasa ta ne, ta rasu tun yana ɗan shekara 6 a duniya. Don haka wanda ya raine sa shine Abdulmuttallabi, kakansa kenan. Shi ma a lokacin da ya kai shekara 8 a duniya sai ya rasu. Za mu iya cewa a nan ƙaddara ce, ma'ana Allah Ubangiji ne yake raba shi da duk wani wanda zai iya dogara da shi, ya gan shi kamar wani abu ne a cikin rayuwarsa a wannan duniya, sai ya ɗauke shi. Duka wannan wasu alamu ne da suke nuna a samar da Annabi sallallahu alaihi wasallama a yadda zai zamo cikakken annabi mai dogaro da Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya miƙa ma al'amuransa, ba ruwan shi da wani dalili. Kullum abin da yake nufi ya komawa zuwa gare shi shine Ubangiji na ya ishe ni, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo duniya ne, sunan mahaifinsa Abdullahi, sunan mahaifiyarsa kuma Amina. Wannan samun sunaye su zamo suna tattare da Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ɓangaren uwa da uba, ba wai kawai ya zo ne kawai ba, a wani ƙaddara ne na Ubangiji. Manufa shine mahaifiyarsa ta zamo tana ɗauke da sunan da yake ɗauke da cikakken ma'ana na tsaro da kuma ma'ana na aminci da zaman lafiya. Haka ma mahaifinsa ya zamo cikakken sunansa yana ɗauke da ma'ana ne na zamowa bawan Allah na gaskiya, Abdullahi kenan. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu waɗannan sufofi sun zamo masa jiki. Duka waɗannan shirye-shirye ne da Ubangiji ya yi domin ya shirya shi, ya tsara shi ta yadda zai zamana ya gabatar da aikinsa na kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala cikin yanayin da ya dace. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taso ne a matsayin maraya, domin kuma duk da cewa gashi maraya, amma akwai wani jan aiki da yake jiransa, aiki mai nauyi, aikin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya samar da shi, ya tsara shi ta yadda zai iya ɗauka. Ya kai matsayi wurin dogaro ga Allah da shirye-shirye na fuskantar dukkan wasu ƙalubale da matsaloli da za a fuskanta. Ubangiji ya kiyaye shi, bai ba shi irin ƙazamin arzikin nan da yake sa ɗagawa da girman kai ba, kamar yadda kuma bai ba shi talauci irin maimunin nan wanda ke sa mutum ma har ya manta da Allah, ya manta da matsayinsa na mutum cikin ƙasƙanci ba. Annabi ya taso ne a matsayin madaidaici mai tafiya a kan siraɗul mustaqim. Shi bai wuce gona da iri ba kuma bai gaza mutuntaka ba.
Babu shakka abu ne mai muhimmanci a ce shugaba ya rayu a cikin yanayi masu wahala, ba wai kawai a ce wanda zai shugabance ku kawai ya fito ne daga gidan daula da jin daɗi haka kuma zai zo ya shugabance ku ba. Irin waɗannan shugabannin ba sa taɓa iya jin raɗaɗin da al'umma suke ji. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya taso a maraya, ba kuma mai ƙazamin arziki ba, wato dukiya ba, ba kuma mai talauci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama haka ya sa ya zamo ya san halin da maraya yake fuskanta, don haka ya san yadda zai zamo uba mai tausayi ga marayu. Ya san yadda talakawa suke fuskantar matsaloli da damuwa a dukkan abubuwan da ke damunsu, don haka ya san yadda zai fuskanci matsalolin talakawa ya yaye musu. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zamana ya samar da kyawawan ɗabi'u wurin taimakawa marayu da talakawa, da gabatar musu da dukkan abubuwan da ya dace ta yadda za su iya gabatar da rayuwar da ta kamata wurin ci gaba. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana mana irin wannan yanayi da ya taso a ciki saboda ya mana wannan ishara ne. Allah yana faɗi a cikin Suratul Duha: Alam yajidka yatiman fa'awa, wa wajadaka dhallan fahada, wa wajadaka a'ilan fa'agna, fa ammal yatima fala taqhar, wa amma as-sa'ila fala tanhar, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ma'ana, ashe Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba ya samar da kai a matsayin maraya ba ne sannan ya baka kulawa na musamman, sannan ya samar da kai kana neman gaskiya ta ko'ina saboda yanayin da ake ciki bai yi maka ba, shi ma ya shiryatar da kai, ya samar da kai ga ka kai ɗin nan da baka da komai amma ya baka wadata wadda ta dace da kai. To don haka kada ka hantari maraya, mai neman kuma talaka kada shi ma ka hantare shi ka kuma nesanta shi. Duk wata ni'ima da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya maka, to ka zantar da ita, domin ni'ima, zartar da ni'ima dalili ne na ƙarin ni'ima. Allah Maɗaukakin Sarki haka ya gabatar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya samar da shi da wani yanayi ta yadda zai iya fuskantar wannan babban aiki, aikin kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu dakata a nan insha Allahu, a darasi na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya, sai idan Allah ya kai mu darasi na gaba, wato darasi na shida. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
Ku dai a son ma'aiki na in yayi hani ku kakkame, ɗa'a da bin umarni nai, zancen zakar ku zazzame, bauta akan shari'arsa, dole mu ne mu ɗaɗɗame ƙugu mu daina yin wasa in dai a da son manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo. Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.